Assalamu alaikum masu kallon mu. A matsayina na wanda yake ba da umarnin shirin Hausa Hip Hop Show, ina jin daɗin shirin gaskiya, saboda na daɗe ina activities ɗin hip hop, so ina na zama na saba da culture ɗin, kuma is in me, irin na saba da shi, so ina yin abin da nake so ne, shi yasa nake jin daɗin shi.
Hip hop shine culture, mu na intellectual da shi muke ta lecture. Muna cikin Imagination Barbing Salon. Watan kaji ma sunan da Turanci wai imagination. A hip hop mu shine ɗaya daga cikin culture ɗinmu, kuma a cikin al'adunmu ya daɗa dawowa cikin ƙunshi.
Me za ki ce game da wannan shirin namu na H Hip Hop?
Za ku ga inda kayan ƙanshi suke, su humra ne, su wani wane ne, da yake dai ni namiji ne ban san ragowar ba. Yanzu hip hop culture ta gangaro joint ɗin da gayu suke basarwa.
I say H hip hop.
I say H hip hop. Ku ba tsan mobe, na ba ku rapping, ku ba hannuwa, yeah.
So dole ne idan na gansu sai na musu yawa, na ba su ciyawa kamar ai akuya me.
Talented matasa wanda ba su ma san, ba su discovering talent ɗinsu ba. So ta hanyar wannan shirin da muke yi, wani zai tunanin, okay, ashe ni ma na iya waƙa, ka gane? Ko na iya waye da sauransu. Da haka shi ma zai ƙoƙari ya ga ya fito da talent ɗin shi, kuma al'umma sun ƙaru. Kuma abu na biyu, ta wannan shirin matasan za mu jawo hankalinsu su dinga kallon mu, matasa ne 'yan uwansu, su dinga sauraron mu, sannan mu dinga passing positive information gare su don mu canja ɗabi'unsu daga na banza zuwa ɗabi'u mai kyau.
AKA kai kauce. No, ku zauna a gaban TV ku ci gaba da bina. Mu ne intellectual da shi muke ta lecture. Barkamu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri a namu na H Hip Hop, wanda ni Anonymous G aka the Hausa Rapper aka the Hausa Hip Hop Ambassador kai kauce. Hausa Yarba da Igbo har da kowa, ya ce da mu mu zauna lafiya da kowa. Manyan mu can a baya sun taho da peace, mulki suke ta yi a ko'ina da peace. Mai isa yanzu ne wai babu peace, zama a lafiya ya fi zama.
Arewa 24 wata alƙarya ce wacce za ta fito da al'adun Hausawa na ɗaya kenan, sannan za ta fito da kyawawan ɗabi'unmu da kuma kyawawan ɗabi'unmu. Sannan abu na biyu, tashan nan ta ta'allaka shirye-shiryenta ne akan shirye-shiryen yara da kuma matasa, wanda matasa su ne ginshiƙin kowace al'umma. So duk inda aka samu wani da'ira ko kuma wani waje inda za a zauna da matasa a ji me matsalolinsu, a ba su shawarwari ta fuskan ilimi da kuma gogewar rayuwa, tunda muna yin komai sai mun yi bincike ɓangaren addini da ɓangaren al'ada da kuma su kansu matasan me suke so, me suka fi so. So ta haka muke socially muke injecting ɗin ko kuma sending messages ɗinmu zuwa ga matasan. Saboda in ka duba za ka ga yawan shaye-shaye yayi yawa a gari, ta'addanci da abubuwa masu muni sun yi yawa. So ta yanda za ka janyo matashi ya san waye shi kuma me amfanin shi a cikin al'umma, sannan menene task ɗin shi wanda zai contributing a cikin al'umma ta ci gaba.
A ba su bayani.